Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na uku. 8 daidai suka farka, a time ɗin ne suka fito don karɓar breakfast. Kicin suka nufa da kansu suka haɗa komai suka koma ɗaki. Bayan sun karya, wanka suka yi suka fice. Yayin da Zara ta ɗauki jakarta wacce take ɗauke da kuɗi. Aisha ta ce, mu je mu gaisa da su mana kafin mu fita. Zara cewa ta ita ba inda za ta, kawai ta taho su tafi. Kai tsaye gidansu Aisha suka je. Umma suka samu tsakar gida, sai a lokacin take dama koko. Har ƙasa suka gaida ta. Ta amsa cike da fara'a. Ta ce, ku ne da wuri haka? I Umma, za mu Dilka ne shi yasa, kuma za mu je gyaran gashi. To ai gara ku je da wuri tunda gobe ne ɗaurin aure. Nan da nan idon Zara ya cika da ƙwalla. Aisha na kallon ta, don haka ta ja hannunta suka yi ciki. Haba Zara, don Allah ki daina sa damuwa. Ba ki san abin da Allah yake nufi da auren nan ba, amma duk kin bi kin damu. Na sani da ciwo ba daɗi, domin ba kalar mijin da kike mafarkin samu za ki aura ba. Amma ki sani cewa komai muƙaddari ne, ke kuma haka taki ta zo miki. Please ki sa wa ranki ruwan sanyi. Sai sannan ƙwalla ta zubo mata ta ce, ba komai, ya wuce, na daina ƙawata. Da yake ba sa rabo da kayan gyaran jiki a ajiye, nan da nan suka haɗa komai suka koma wani ɗakin na daban suka fara. Sai da suka ci abincin rana suka yi wanka sannan suka yi shirin tafiya salon. Umma na zaune tana jin 'yan rediyon ta, Zara ta tsuguna gabanta ta ce, gashi Umma. Da murmushi Umma ta ce, meye wannan ɗin kuma? Jakar ta zuge don ta ga kuɗi fal, ta rufe baki ta ce, ke ina kika samo wannan? 'Yar dariya Zara ta yi ta ce, Umma kar ki ce komai don Allah, naki ne ke na baiwa. Ki duk abin da kike so da su, dama kin daɗe Umma kina neman jari. To gashi Allah ya kawo miki, ke ma ki ci kuɗinki. Kallon ta Umma ta yi, Aisha na tsaye sai murmushi take kawai. Umma cikin rawar baki da sanyin murya ta ce, kamar ya na ci kuɗina Zara? I Umma, ai kuɗinmu ne suke hawa kai su yi ɗare-ɗare a kai. Saboda haka don Allah kar ma ki faɗa wa Umma na, don ba ta sani ba, wannan daga cikin kuɗin da yake bani ne. Kuka Umma ta sa sosai ta runguma Zara ta ce, Allah ya yi miki albarka. Allah ya baki abin da kike so, na gode, na gode Zara. Kuka take sosai, Zara ta goge ƙwallar da ta tarar mata. Ta ce, Umma za mu tafi, sai gobe za mu dawo. Cikin sauri Umma ta ce, to to Zara, ni ma ina son na je, yanzu zan tashi. To kawai suka ce suka fice. Nan suka bar Umma sai kukan daɗi take domin ko 50,000 ba ta taɓa riƙewa ba. Suna fita Aisha ta yi wa Zara godiya. Kai tsaye suka je Aisha ta sai wata babbar HTC ta siya, ta sai sabon SIM na Glo. Umma shiryawa ta yi ta je gidan su Zara, amma ba wata tarbar kirki da Larai ta yi mata. Dama ta zo ne ko akwai aikin da za a yi. Wajen salon suka je wanda sai ƙarfe 6 suka bar gun suka wuce gida. TJ Multi PPS suka je. Kaya ta sai wa Aisha na musamman ɗinkakku masu tsadar gaske. A gajiye suka dawo, nan suka tarar da mutane sun fi na jiya, domin wasu sun zo daga can garin Ummanta. Fuska tamke Zara take gaida kowa, yayin da Aisha fuskar take sake. Sai tsokanar ta suke, amarya kin sha ƙamshi. Wani haushi ne ke kama ta. Mutsu-mutsu kawai take da bakinta, wanda da alamu so take ta yi magana. Larai ce ta watsa mata uwar harara, hannun Aisha ta ja suka yi ciki. Suna zuwa suka tarar da abinci an aje musu. Kaya suka cire, yayin da Zara ta ɗauko musu marasa nauyi daga cikin kayanta. Abincin suka ci kaɗan saboda har yanzu a ƙoshe suke. Larai ce ta shigo ita da Baba Maryam, hannunsu riƙe da wasu flask har guda biyu. Da murmushi Larai ta ce, amma fa kin yi kyau. Wane gun gyaran jikin kika je, don na san an ja kuɗi da yawa? Ga shi daga farawa tsakanin jiya da yau har kin fara fresh da ke. Da sauri Zara ta ce, can Beautiful Bride muka je. A ko da na ji, ai dama sun iya sa fatar amarya kyau da sheƙi. To ga wannan ki cinye duka, kina ji na ko? I Umma kawai ta ce. Baba Maryam ta ce, wannan za ki fara ci. Shi ne na kaza, wannan kuma na auren shida ne, ki daure ki cinye, za a kawo miki sauran. Na sha ne sai ki shanye. Abu ne an yi shi a ƙurace. Kallon juna suka yi Zara da Aisha. Fita su Larai suka yi suka ja musu ƙofar. Wallahi ba zan ci ba, sai ka ce wani saurayi zan aura, cewar Zara. ‘Yar dariya Aisha ta yi ta ce, ki daure ki ci, kin ga na san musamman aka yi shi saboda ke. Zara ta ce, sai dai mu ci tare. Zara ido Aisha ta yi ta ce, rufa min asiri, wace ni? Leda Zara ta samu ta juya komai a cikin abin da aka kawo mata, ta sa hijabi ta fita. Ina za ki kuma, cewar Aisha. Ke ƙyale ni, ke dai ki sa ido. Da sanda ta fita ta zaga ta baya ta wulla a kwandon shara.
Dariya ta shigo tana yi ta cire hijab ta ce, na sa a shara. Baki Aisha ta buɗe ta ce, sha me? Zara ta ce, shara ai kin ji. Dariya Aisha ta yi ta ce, to Allah ya kyauta. Yanzu idan aka gani fa, cewar Aisha. Zara ta ce, ba ma wanda zai gani. Au na manta wallahi ɗazu da safe wani ya kira wai baki ji muryarsa ba kamar Arab. Gaskiya ko ban gan shi ba duk inda yake na san ya haɗu. Zara ɗaga kai ta yi sama alamar tunani. Can ta ce, oh jiya ma kira wai Momi yake nema. Ni ko na ce masa wannan baby ce. Kawai ina bacci na nake gaya miki mutumin nan ya kira ni wai wani da wa nake magana. Ya ban haushi wallahi. Aisha ta ce, kin san me? Wallahi duk yadda aka yi son ki ma yake. Cewa ya fa kina ina, na ce bacci kike, amma ya ce wai na ƙyale ki. Ki sha baccin ki kar na tashe ki, idan kin farka na kira shi. Ni kuma sam na manta. Zara ta ce, uhum, ƙyale shi, irin masu haɗa lambar nan ne idan sun yi sa'a sun samu mace, shikenan sai su ce suna son ta. Aisha kayya, ba na jin wannan irin su ne gaskiya. Zara ta ce kawai za ta miƙe kenan kiran wayar Alhaji Sa'id ya shigo. Tana gani ta kashe wayar gaba ɗaya ta sa a jakarta. Aisha bata ce komai ba tana shan lemu, sai dai murmushi kawai da take yi. Sai da suka yi sallah suka yi shirin kwanciya, idonsu biyu amma hira suke. Aisha ta ce, shi kenan fa daga gobe an gama. Uhum kawai Zara ta ce. Ina jiye wa bawan Allah nan rashin mutuncin da zan shuka masa wallahi. Da kansa sai ya sake ni, sai ya yi da na sanin aurena. A kar ki haka ƙawata, in kika yi haka kenan ba ki ɗauki shawarata ba. Idan kika yi haka ba ki kyauta ba. Haƙuri shi ne maganin komai fa. Juya kai Zara ta yi hawaye na bin kuncin ta gami da rufe ido. Musayyid zaune a cikin jirgi, ji yake zuciyarsa na masa ba daɗi. Me ya sa har yanzu yake jin wani abu a zuciyarsa game da wannan yarinya? Amma ko ma mene ne da ya sauka zai nemi inda take. Murmushi ya yi ya maida gilas ɗin da ke fuskarsa ya shafi sajensa, wanda ya kwanta a kyakkyawar fuskarsa. Wata Baturiya ce ke yawo tana raba irin abincinsu, wanda ya ƙawatu da ganyayyaki kala-kala. Nan ta zo daidai gun Musayyid ta ajiye masa a ƙaramin tebur, amma ya ce ta ɗauke ya ƙoshi. Farin ciki ne kawai a ransa wanda bai san dalili ba. Lokaci-lokaci yana tuna yarinyar nan. Abuja. Wani katafaren gida wanda komai ƙurillarka ba za ka iya gano ina ne ƙarshen gidan ba saboda tsabar nisan gidan. Ko da ka shiga haka za ka yi ta wuce wurare tamkar ka shiga wata unguwa mai nisan gaske. Gidan gaba ɗaya zagaye yake da ma'aikata wanda suka haɗa da securities da bodyguard, sojoji masu yunifom da marasa yunifom. Wani ɓangare daga cikin gidan na hango wanda da alama a nan mamallakin gidan matarsa take. A time ɗin ƙarfe 10 na safe. Falon gidan da ɗakuna kamar za su yi magana saboda yawansu. Kowanne falon adonsa na daban ne. Ko'ina akwai kayan kallo, fridge, dining area, AC da sauransu. Kowane ɗaki akwai gado, toilet, three chairs, ƙaramin center na glass, kayan makeup da sauransu. Yanayin gidan kai ka rantse a hotel kake, saboda yawan gurare, wanda duk inda ka kalla sai sun tafiyar da hankalinka, saboda kyau da tsaruwa. Ga mata nan masu aiki kowacce da uniform white shirt and red jeans. Fulawoyi ko ba a magana, ga su nan sai rangaji suke suna fitar da ƙamshi. Wasu manyan maza na gani kai da ganinsu ka san sun ci sun tada kai, duba ga yanayinsu da kuma kayan alfarmar da ke jikinsu. Wani mutum na hango fari ne sosai sanye yake da farar shadda, wacce kuɗinta idan aka faɗa za ka yi matuƙar mamaki. Agogon da ke hannunsa ma kai da gani ka san ya ja kuɗi. Yana da kyau sosai kamar ka taɓa shi jini ya fito, sai dai kana kallonsa za ka gano shekarunsa, duba da yadda furfura ta fara fito masa kaɗan-kaɗan. Hira suke cikin harshen Turanci wanda a time ɗin suke shirin tafiya ɗaurin aure. Wata mata na gani ɗauke da turare a hannunta sai fara'a take, da alama ita ce matar gidan. Tana zuwa ta fesa wa Alhaji Sa'id. Abokan nasa kuwa dariya suka yi cikin tsokana suke cewa, a lalle kin cancanci kyauta, madalla da matar arziki irin ki. Ɗan murmushi ta yi ta gaida su yayin da Alhaji Sa'idu wata kunya ta kama shi, domin yana matuƙar ganin darajarta, domin ta yi masa halarci a rayuwa. Kuɗi suka hau ajiye mata dami-dami tun tana godiya har ta yi shiru sai murmushi kawai take. Fita suka yi dukkaninsu Alhaji Sa'id ya sumbace ta, gami da shafar fuskarta ya ce, sai mun dawo ko? Kai kawai ta ɗaga masa har ya fice, yayin da hawaye ke bin fuskarta. Da sauri ta share fuskarta ta koma inda 'yan uwanta suke wanda suka zo jiya domin biki. Suna fita motoci ne masu yawan gaske, kowacce da direba nan suka shiga sai filin jirgi. Zara, Zara!
Wai don ubanki har yanzu me kike yi ne a ɗaki? Ɗaurin auren nan kin san fa 11:30 ne. Shi ne ba za ki fito ki gyara jikinki ki yi kwalliya ba, cewar Larai. A ƙila gyarawa suke, kin san kwalliyar yaran nan ta zamani. Bare su Zainab da Hafsa ga su nan duk sun zo ɗazun za su gyara ne. Babu Maryam ce ke magana. Am wai ya na ga ba a ɗora komai ba ne, ko tukwane ban ga an ɗora ba. Larai ta yi murmushi ta ce ai oda na ba da. Kin san yanzu in kana da shi ba sai ka sha wahalar komai ba. Ai tun bikin saura sati ɗaya na ba da kuɗi a yo. Sai dai kawai ki ga an kawo nan da anjima za ki gan su. Kawo da rana ma za su kawo wani. Eh lallai shi ya sa na ga wallahi ban ga tukunya ba. To kin ga ai mu ma hutunmu ne. A to, cewar wata da ke shirin shiga toilet wanka. Zara na kwance a ɗaki sai kuka take, jikinta ya ɗauki zafi. Aisha sai lallashinta take yi akan ta yi shiru amma ta ƙi. Sauran 'yan matan ne wanda za su kai su biyar wanda duk 'ya'yan 'yan uwa ne. Domin Zara ba wanda ta gayyata, su ma haƙurin suke ba ta, amma kamar ƙara tunzura ta suke. Shigowar Larai kawai suka gani hannunta ɗauke da wayar caza sai huci take. Zara na ganin ta ta miƙe tana jan ƙafarta zuwa jikin bango. Larai ta ce wuce mu je. Mu je na ce ko? Zara kuka take sosai tana cewa Ammu don Allah ki yi haƙuri. Mari Larai ta ɗauke Zara da shi wanda sai da Aisha ta ji kamar ita aka mara. Ta rintsa idanu. Jan hannunta ta yi ta cilla ta toilet ɗin da ke ɗakin ta ce ai ba wanka kika wuce na yi miki ba. So kike yi ki tsinkan mutunci kuma wallahi ba ki isa ba. Aisha cikin tsoro ta ce Ammi ki yi haƙuri za ta yi. Kallon banza Larai ta yi wa Aisha ta ce ke rufe min baki 'yar karere, na yi magana da ke? Wa ya sani ma ko ke kike hure mata kunne saboda kin ga za ta shiga daula. Irin kuna da yawa a doron ƙasa, na sani kawai fitowa ne ba za ki yi ki nuna ba, sai zagon ƙasa. Za ki fara wankan ke kuma ko sai na danno ƙofar nan? Zara ta fi jin baƙin cikin kalaman da Larai ta faɗa wa aminiyarta mai lallashinta kuma mai ƙaunarta a kan wankan da aka sa ta sai ta yi. Aisha kanta na ƙasa tana wasa da farcenta yayin da ta haɗiye yawu na takaici. Larai kanta tsaye ta shiga ta fara wanke Zara sosai, ita ko sai kuka take binta. Sauran 'yan matan su ma ba su ji daɗi ba. Duk suka fita farfajiyar gidan suka zauna. Wanka su ma suka yi yayin da suka shiga fesa kwalliya. Ƙofar gidan su Zara cike yake da 'yan ɗaurin aure, kowa ka gani cikin farin ciki. Domin kowa na murnar zai yi tozali da mataimakin shugaban ƙasa. Malam Hadi an ci shadda gezina fara, kana kallon sa ka san a farin ciki yake. Jiniya suka fara ji yayin da kallo ya koma kan hanya wacce da sassafe Malam Hadi ya sa aka share layin kaf ɗinsa aka kafa rumfuna. Nan manyan ƙusoshin gwamnati suka fara fitowa kama daga kan ministoci, 'yan majalisu, gwamnoni da kuma manyan ma'aikata. Malam Hadi da sauri ya nufe su sai washe baki yake, yana cewa sannunku da zuwa mutanen nan. Aka shiga hotuna, unguwar gaba ɗaya ta cika da jiniya. Sojoji riƙe da bindigu kamar za a fita yaƙi. To masu saurare, bari mu dakata a nan.